Ahsani taqwimi. Mu ne kawai Allah ya ce, har ma Allah yana rantsewa kamar ana jayayya da Allah, ya ce wala qad khalaqnal insana, wallahi mun halicci ɗan adam fi ahsani taqwimin, a mafi daidaicin daidaituwa. Ba halittan Allah da zaka gan shi ya daidaitu a halitta ya baka sha'awa irin ɗan adam, ba kuma dan komai ba saboda Annabi Muhammadu. Da Allah ya yi annabi a cikin dabbobi, da dabbobi sun fi mu daraja, amma bai yi ba. Da ya yi su a cikin duwatsu, da sun fi mu, amma bai yi ba. Sai yi mutum a cikin wanda yake so ya ɗaukaka mutum saboda shi, shine Annabi Muhammadu. Kowane halitta da irin halittan da Allah ya yi mashi, amma ba halittan Allah da zaka kalla ya baka sha'awa irin halittan mutum. Mutum Allah ya mutunta shi, Allah ya suturta shi, Allah ya ɗaukaka shi. Shi yasa idan mutum ya ɓata ma Allah rai, sai ka ji Allah ya ce sharrul bariyati. In kuma ya kyautata, sai ka ji Allah ya ce khairul bariyati. Duk sharri ya ƙare in dai kana neman sharri a halittan Allah, ɗan adam. In kana neman alheri a halittan Allah, ɗan adam. Ula'ika hum sharrul bariyati, ula'ika hum khairul bariyati. To mun gode ma Allah da ya yi mu ɗan adam a cikin halittan da ya yi, zaɓin da wanda ba dan zaɓin shi ba da zaɓi ba ta zaɓu ba, shine Annabi Muhammadu. Allah ya zaɓi annabi a cikin halitta, ya kuma zaɓa ma Annabi Muhammadu duk abubuwan da baka zato. Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu a ciki. Addini Allah ya zaɓan mashi, ba addinin da ta kai addininsa. Gari Allah ya zaɓan mashi gari, ba garin da ya kai garin Annabi Muhammadu. Iyaye Allah ya zaɓa mashi iyaye, ba iyayen da suka kai Annabi Muhammadu. Mata Allah ya zaɓa ma annabi mata, ba matan da suka kai matan annabi. Allah ya zaɓa ma annabi surukai, ba surukan da suka kai surukan annabi. Ya zaɓa mashi zuri'a, ba zuri'an da suka kai zuri'ansa. Ya kuma zaɓa mashi al'umma, ba al'umman da suka kai al'ummansa. Ya kuma zaɓa mashi zamani, ba zamanin da ya kai zamaninsa. Annabi yana cewa khairul quruni qarni. To yan uwa, mu ce ma Allah alhamdulillah. Cikin zaɓin nan ne fa Allah ya zaɓa mana wannan rana ta Juma'a. Wannan Juma'a fa da muke gani, wannan rana ɗin nan mai girma, an fa baiwa Yahudawa suka ce ba sa so, an baiwa Nasara suka ce ba sa so. Ashe Allah ya yi masu tayi ne, ya san ma ba za su karɓan ba, ya ijiye ma Annabi Muhammadu. A wannan rana na Juma'a, wallahi in kana zaune za ka shiga aljanna kana ɗakinka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk daren Juma'a da ranar Juma'a in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Annabi ya ce ina Madina, kana Agaye, ina jinka. Ba mala'ika zai gaya mun ba, ba mala'ika zai gaya mun ba, ni da kaina ne nake jinka. Har yake cewa duk wanda ya mun salati ranar Juma'a so 10, Allah zai shafe mashi zunubi dubu so dubu, ma'ana miliyan. Zai kuma ɗaga darajan shi dubu so dubu, ma'ana miliyan. Kuma ba shi ba bakin cikin duniya da lahira. Duk salatinka, duk salatinka, a tarihi abin da ya nuna ba za ka kai Ubayyu ɗan Ka'abu ba. Ubayyu ɗan Ka'abu wani sahabin manzon Allah ne, mai yawan salati, mai yawan salati. Wata rana kawai suna tare da Annabi, sai ya ce ya Rasulallahi, sai ya ce na'am, ka ganni ni fa mai yawan yi maka salati ne. Annabi bai tambaye shi ba, da kanshi ya faɗa. Ya ce ni fa mai yawan yi maka salati ne. Allah ya matse shi ya faɗa. Sai Annabi ya ce kai, amma ko na gode. Sai ya ce na yi maka salati da yawa, amma nawa kake so in baka cikin salatin? Annabi ya ce mashi ma shi ita, yadda kaga za ka iya. Sai ya ce na kasa salatin da na yi a rayuwana, wanda na yi maka na kasa kashi huɗu, na baka kashi ɗaya. Annabi ya ce na gode, amma in ka ƙara ya fi maka. Sai ya ce ya Rasulallahi,